Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya isa jihar Bauchi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya isa jihar Bauchi, inda gwamnan jihar ya jagoranci manyan jami'an gwamnati wajen tarbansa a filin jirgin sama na Sir Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Ziyarar tsohon shugaban ƙasar na da nasaba da halartar taron Goodluck Jonathan Foundation Democracy Dialogue na 2026 wadda gidauniyar tsohon shugaban ƙasar ta shirya. Ana sa ran taron ya gudana a Sir Ahmadu Bello International Conference Center da ke birnin Bauchi, inda za a tattauna muhimman batutuwa da suka shafi dimokuraɗiyya, shugabanci da makomar ƙasashen Afirka. A yayin ziyararsa, Dr. Goodluck Jonathan zai kuma ƙaddamar da sabbin hanyoyin guda 12 da gwamnatin jihar Bauchi ta kammala a cikin birnin Bauchi ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bala Muhammad. Hakan kuma tsohon shugaban ƙasar zai aza sashin ginin Golden Jubilee Park, wani katafaren wurin shaƙatawa da za a gina a kusa da Multipurpose Wunti da ke Bauchi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.